Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban da muke ɗauke da su, yayin da muke ɗauke da bayanai daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, gasar cin kofin nahiyar Afirka da ma gasar cin kofin Spanish Super Cup a daidai wannan lokaci, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta girgiza wannan kofi na gasar cin kofin Spanish Super Cup a daidai wannan lokaci bayan ta samu nasarar casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona har da ci 4-1 a karawar da suka yi a ƙasar Saudi Arabia a daidai wannan lokaci. Ya zama dole akan mu dubi wannan wasa mu ɗaure shi tare da sauran bayanai da suka fito bayan karkare wannan wasa ko shakka babu, inda ba bayan karkare wannan wasa tabbas akwai bayanai daga sassa daban-daban da suka fito a daidai wannan lokaci. Akwai Sardaunan matasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Muhammad Lawan mutanen jihar Yobe, wanda ya lalibe ni ya turo saƙon data na musamman. Wannan an ce maka na musamman to na musamman ake nufi. Ya danka min wannan data yake min to ga wannan a yi jawabi a yaba wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, a mika sako na musamman ga shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Buhari Lawan na wannan nasara da ƙungiyar ta Real Madrid ta samu. Na ce masa muna godiya 100% ga baki ɗayan mu a daidai wannan lokaci da wannan data mai kauri. Ba ma nan abin ya tsaya ba, akwai Ibrahim Dawakin Takata mutanen jihar Kano da Kalaba, shi ma ya lalibe ni ya danko sako mai nauyi, shi ma ya ce ga wannan a sha ruwa kuma a sa data domin ganin cewar an yaba rawar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta taka. Na ce muna godiya 100%. Akwai Abdullahi Singa wanda shi ma ya lalibe ni ya sayi riga guda ɗaya tilo da muke da shi a daidai wannan lokaci, ya ce kuma shi ma ga wannan a sa data a sha ruwa a kuma kawo bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Cokali a saka a daɗi S Power shi ma fa yana nan, ba a bar shi a baya ba, ya ce tabbas shi ma ba za a taka wannan muhimmiyar rawa babu shi ba. Ya mika sako na musamman ga shugaban magoya baya tare da wato sarkin yaƙi mai dubun zinari, ya ce yana miƙo saƙon gaisuwa da kuma taya murnan wannan nasara da ƙungiyar ta Real Madrid ta samu. Shi ma danko saƙon sai yake gashi ba za a bar shi a baya ba, dole a taka wannan rawa tare da shi baki ɗaya da S Power da Sardaunan matasa ƙwarai da gaske Muhammad Lawan mutanen jihar Yobe da kuma wato Ibrahim Dawakin Takata, duka mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Abdullahi sun ga muna godiya da gudumawar ku 100%. Amma ka san abin da ya bani mamaki shine ko a daidai lokacin kafin a fara wannan wasan shi kansa kan ma shugaban magoya bayan Real Madrid din Buhari Lawan bai ma damu ba. Ni yanda na ji yana magana kawai na gane hankalinsa a kwance yake, yana da ƙwarin gwiwa 100% cewa Real Madrid za ta samu nasarar doke Barcelona a wannan wasa, wanda ko shakka babu idan har ka ɗauki jerin ƙungiyoyin guda biyu gabaki ɗaya ka sanya su a ma'auni ka tankaɗe ka rereye tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, tabbas zaka kalli abin kamar yadda shi Buhari Lawan ɗin tare da sarkin yakinsa mai dubun zinari suke kallon ƙungiyar ta Real Madrid. Ban san ya lissafin Muhammad Lawan ya kasance kafin tunkarin wannan wasa ba, wato Sardaunan matasa na ƙungiyar ta Real Madrid. Ban san ya lissafin wato shi ma karan kansa Ibrahim Dawakin da ka kasance kafin tunkarin wannan wasa tare da shi ma S Power maji daɗin ƙungiyar ta Real Madrid baki ɗaya. Sarkin yaƙi dai muna tattauna da shi a lokacin da ake murza wannan wasa ko shakka babu, amma shi ma bai gaya min lissafin sa ba kafin tunkarin wannan wasa. Amma dai bayani guda ɗaya shine Madrid tana ɗauke da 'yan wasa masu nagarta, 'yan wasa masu tasiri wanda Barcelona ba ta da irinsu ko kusa ba ta da shi gaskiya. Magana ta gaskiya za mu yi a daidai wannan lokaci. Idan ka dubi tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ka ga 'yan wasa baƙaƙe waɗanda sun kwana biyu suna murza leda ba ma wai a nahiyar Afirka ba, daga nahiyar Turai suka fito. Yanzu ka dubi tawagar Real Madrid za ka ga 'yan wasa masu ƙwari, 'yan wasa masu jini a jika wanda suke shirin fita su kafe kai da fata su taka rawa wa Real Madrid, irin su Aurelien Tchouameni, ka ga irin rawar da ya taka, ka kalli Vinicius Junior da ya zira ƙwallo uku a wannan karawa, ga Rodrigo shi ma wanda ya taɓa zare a wannan wasa. Ka kalli tsakiyar fili 'yan wasa irin su Federico Valverde duka suna nan a cikin tawagar ƙungiyar ta Real Madrid. In su David Alaba suna nan fa da Eder Militao, baƙaƙen za su kai mutum 6 ko 7 a cikin tawagar Real Madrid. Bellingham ma baki ne ƙwarai da gaske. To Barcelona ba ta da irin waɗannan 'yan wasa masu ƙwari waɗanda suke da nagarta a jikinsu wanda za su fita su ma a buga ta da su a daidai lokacin da ake murza wasa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. A nan ne aka baro ƙungiyar ta Barcelona a baya gaskiya. A wannan wasa tun a farkonsa kafin ma a je ko ina Vinicius Junior taɓa zare. Wasu Barcelona da Xavi Hernandez lissafin su shine wai za su fita su tare gida a tsakiyar fili su je can gaba sosai su fita domin ganin cewa sun tare gida daga can daga can. Ba a nan lissafin yake ba. Madrid tana da 'yan wasa masu gudu bila adadin a cikin togarta wanda za a ba da takardar sallama guda ɗaya shikenan.
Sai ka ga mutum ya fita shi kaɗai, kuma haka akai. Vinicius Junior ƙwallonsa ta biyu da ya zira, sai da yanki mai tsaron raga ma kafin ya buga ta, ko ƙwallo na farko ne sai da ma yanki mai tsaron raga gaba ɗaya ya fitar da shi Inaki Pena kafin ya buga wannan ƙwallo a zare. Kana da su Toni Kroos a tsakiyar fili ne zaka buga irin wannan ƙwallon kana abokin hamayya? Ai ba zai yi ba. Baka da tsira ko na minti guda idan wai har abin da kake shiryawa kenan ka tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da irin wannan salo a cikin togar a daidai wannan lokaci. Kafin tunkarin wannan wasa mun ga irin bayanai da suka fito daga sassa daban-daban wanda suke sanya alaman tambaya dangane da rawar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin 'yan wasan ta guda biyu, dan wasa Rodrigo da Vinicius Junior suke takawa, wanda har wasu ma na nuna cewar ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa ba zai fara taka wannan wasa ba. Amma kaga rawar da suka taka, kaga gudumar da suka ba Carlo Ancelotti, kaga kuma abin da suka yi na ganin cewar sun ceto ƙungiyar ta Real Madrid ta samu nasarar lashe wannan kofi a daidai wannan lokaci. Kaga rawar da Jude Bellingham da ɗan wasa Federico Valverde suka taka da tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kai a bakin kowane akwatin yadi na 18 suna nan, su biyun nan suna nan. Dama shi yasa na gaya muku, ina ga na taɓa faɗa nan wajen cewa a lokacin da ɗan wasa Jude Bellingham zai daina zira ƙwallaye, lokacin kawai zai tuna da irin ƙwallon da yake buga ne a Borussia Dortmund, sai kuma wannan mataki. Kuma abin da yake yanzu kenan, yana aikinsa na ɗan wasan tsakiya ne kawai, a bashi ƙwallon ya raba ta, kaga wani ƙwallo da ɗauka ya dinga shiga yana fita a tsakiyar 'yan wasan Barcelona suna kallon sa. Babu wani ƙwarin gwiwa, babu wani karsashi, babu komai, kawai sun zo Madrid ɗin ne a gashe Madrid ɗin ta gasa su ta cinye. Akwai wanda ya kira ni yana min korafi dangane da jan kati da aka ba dan wasa Ronald Araujo. Kafin wannan jan kati ma an ci ku huɗu. Kafin wannan jan kati ma aka ƙwallo huɗu a ragan ku, kun ci sa'a ma da ba ƙara ƙwallo ba. Kwarai da gaske. Ya yi korafi dangane da katin da aka ba wato Araujo na farko na wato dukan da Vinicius Junior aka ba da wannan bugun da kai sai mai tsaron gida. An ba da bugun da kai sai mai tsaron gida, shikenan magana ya riga da ya kare. Kwarai da gaske, ko da wannan bugun da kai sai mai tsaron gidan ko babu, an shiga lissafin 3-1. To kuma sai menene kuke so? Babu wani abu da ya rage. Ƙungiyar ku tana buƙatan gyara ne daga sassa daban-daban. Kuna buƙatan ku cefano 'yan wasa waɗanda za su iya fita su bi 'yan wasan Madrid ɗin nan irin su Rudiger nan, aje a yi fafutuka da su a cikin fili, kada ya zama na cewa akwai matakin da za ka 'yan wasan ku su ja baya. Kawai shine abin da ya rage a daidai wannan lokaci wa tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ka kalli rawar da Aurelien Tchouameni, kamar da na faɗa, da Toni Kroos suka taka a cikin wannan wasa malam. Madrid ɗin nan dai gaskiya ni ma yanzu na fara jin haushin su, amma kar ku gaya musu, bar dai in yi shiru kawai. Kwarai da gaske su ci gaba da tura mana data kawai muna wallafa faifan bidiyo, saboda su kullun ci suke. Ku kullun sai ku ci. Ga wannan mai tsaron ragan su Lunin nan fa, wai a hakan an kashi ne kawai zai dan cike gurbi kafin Thibaut Courtois ya dawo. Kaga yadda yake tura kwallaye kamar wanda aka ce rayuwarsa ne akan layi a wajen. Shi yasa nace muku komai na Madrid daban ne. Sai dai ku je ku faɗi duk abin da za ku faɗa aka yi na ku ce ina goyon bayan su ko ma mene, amma dai billahi lazi komai nasu na daban ne a radin Allah kwa. Wasanni 32 mai horaswa Carlo Ancelotti da uku 33 ya horas a matsayin mai horas da 'yan wasan Real Madrid a wasannin cup ɗaya na kofi, ya samu nasara 29 daga ciki. Ga kuma wani kofi yanzu a asusunsa wanda ya samu nasarar jefawa, inda ya lashe kofuna 26 a tarihinsa na horas da 'yan wasa mala. Madrid me suke so kuma du menene kuke buƙata kuma ƙwallo? Ku baro su lalace su ci su ma ku ya guri. A ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ko a iya cewar fa wannan dare ne da ƙungiyar za ta manta da shi baki ɗaya. Tunda idan ka dubi lissafin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona daga 'yan kakannin baya bayanan da suka gabata, musamman tun zuwan Xavi Hernandez, babban ƙarfin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shine tawagar 'yan wasanta na baya, wanda a wannan karon ko na faɗa ko ban faɗa ba, tabbas wannan gurbi na tsaron baya shine matsalan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kaga irin abin da su Ronald Araujo nan suke, kaga Julius Kounde, dan Allah dan Annabi. A haka kake tunanin zaka tare su Vinicius Junior da irin waɗannan 'yan wasa kuma su tsakiyar fili su tsaya? Ai ba zai yi ba. Ba zai yi ba abin, sai ka fito da hanyar da ya kamata. Kawai sun je ne ana ta cin su kawai ta ko ina da ko ina. Gaskiya dole ne Xavi Hernandez ya san hanyoyin da zai bi fito domin ganin cewa ya tare bayan Real Madrid. In ba haka ba fa tabbas dole ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli za ta sake saka grida ta nike ƙungiyar ta Barcelona a karawan da za su yi a wasan zagaye na 16 a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Akwai bayani da Ibrahim Dawakin Daga ta bani, ya ce min wai alkiyaman za Xavi Hernandez ya zo, kuma yana ba da shawara wa ƙungiyar ta Barcelona ta gaggauta ɗaukan mai horaswa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kurra daga zaran ta sallami Xavi Hernandez a daidai wannan lokaci. Su zo mai yarjejeniya tukuna, su zo mai yarjejeniya, ba za mu ɗauki mai horaswa haka kawai mu ba da shi kyauta ba. Kwarai da gaske yana mana aiki, muna da takardun kontragi da komi da komi za a kawo, su biya kuɗin fansa da ke cikin wannan kontragi su ɗauke shi. Kaga mu ma sai mu gina filin wasan mu suka biya wannan kuɗin fansa, shikenan.
An wuce wajen. Kaga dai ko ba komai mun ba su mai horo su mun tsira ya je ko me musu, in suka kore shi ma za mu iya ɗauko shi mu da shi, ko ma me da ya faru. Kwarai da gaske Ibrahim Dawakin Dakata ya ba ku shawara. Sosai ma kuwa, amma dai akwai matsala a Barcelona gaskiya ƙarƙashin jagorancin Xavi Hernandez a daidai wannan lokaci da ƙungiyar take ci gaba da gwagwarmaya a daidai wannan lokaci. Idan ka dubi lissafin yadda yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, tabbas dole ne Xavi Hernandez ya aiki tukuru domin ganin cewa ya shawo kan lamura, kuma ƙungiyar ta san inda ta dafa a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Ka san me? A lokacin da Madrid suke murza wannan wasa, sai ne lissafin ya ake ciki ne a gasar La Liga. Sai na dangana wannan gasa kawai, sai na ga Girona masu yi barin maki. Lissafin kawai ya tafi Madrid a yanda take so ne. In ta ci kwantanta shikenan ta ɗare saman Girona da tazarar maki 2. Hankali a kwance. Kyau. Su ci La Liga, su ci wannan Spanish Super Cup ɗin, gasar zakaru fa shi ma sai lashe shi. A haba kukuwa. Haba kukuwa, ku yi haƙuri mana, ku bar wasu da Allah. Kuma tare yanzu dan Madrid ne an fara ba su haƙuri. Akwai wanda ya zo ce min wallahi Usman Bala na tuna maka asiri, ya ce min ya so shiga, wai ya tafi aro, zaman aro zai a Manchester City, yana bani labarin Kevin De Bruyne. Na san me, na barka dai kawai, ina kallon ka, ina sane da kai ƙwarai da gaske. Mu tsallake wannan wasan hamayya na El Clasico. Magoya bayan Real Madrid, ku ci gaba da bikin ku daga nan har zuwa inda kuke so. Muna nan muna kallon ku kawai shikenan, amma ku ci gaba da sadata. Ƙwarai ba za mu daina ba da bayanai akan bikin nasarar da kuke na samun nasarar lashe wannan kofi ba. Kuma ka san irin waɗannan kofuna tsakiyar kakan wasa fa ƙwarin gwiwa suke ƙara. Ƙungiyar ka za ta samu ƙwarin gwiwa, 'yan wasan ka za su samu ƙwarin gwiwa, za ka ce musu to mu ƙara azama, mu ƙara ƙaimi wajen ganin cewar mun lashe manyan gasanni da ke tafi, La Liga, Copa del Rey da kuma gasar cin kofin wato zakaru ta nahiyar Turai baki ɗaya a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa Real Madrid a teburin gasar La Liga da ma gasar zakaru da kuma Copa del Rey din. Mu je mu yi maganin abin bakin ciki, abin takaici, wallahi raina ya fara ɓaci. Wasan Madrid ɗin nan da na zo yadda na ɗan yi raha, magoya baya suna kira na, wannan ya bani wannan labarin, wancan ya bani nasa, muna raha muna dariya. Idan ba na manta Super Eagles ba, in tattare na waina in yi gabas. In ga muku gaskiya kenan. Amma Super Eagles ɗin nan tawagan mu, dama na ga muku akwai matsala. Akwai tattaunawa da muka yi da shi Sardaunan matasa, wato Muhammad Lawan mutanen jihar Yobe, dangane da Super Eagles ta Najeriya. Na ce masa akwai dogon binciken da an yi fa za a kai matakin da idan aka faɗi sunayen wasu ma za a ji kunya dangane da tawagar Super Eagles ta Najeriya. Yanzu dan Allah Osimhen din ma da nake cewa shine muke da fata a kansa na lashe wannan gasa, kaga irin kurakuran da ya tafka. Kai, raina ɓacin ga maka. Na ji takaici, raina lalace. Kai mu tafi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Dan in suka ƙara bani haushi, billahi lazi za a ba mata iska. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine yana nan yana ƙara jaddada maka cewa a daidai wannan lokaci kana da damar da zaka iya dangana wannan shago domin ganin cewa ka mallaki magungunan su masu nagarta a ko ina kake a faɗin duniya. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin nan na Mi New wanda ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi domin ganin cewar sun samu lafiya, musamman ma idan matar tana fama da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko matsaloli da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko kuma ciwon ido, ko tari da kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi. Idan har ka mallaki wannan magani na Mi New a ko ina kake a faɗin duniya za ka samu sauƙi insha Allahu. Ba ma waɗannan cututtuka kaɗai ba, maganin Mi New yana magunguna dangane da abubuwa da dama. Idan har ka dangana wannan shago ka mallaki wannan maganin, za ka zo ka bani labari a daidai wannan lokaci. Kazalika akwai maganin na Red Lion shi ma, wanda magani ne na ƙarfin gaba. Idan har ka mallake shi, tabbas shi ma za ka ji daɗin sa saboda irin rawar da zai taka maka wajen ganin cewa ya farfaɗo maka da karsashinka tare da baka abin da kake buƙata a daidai lokacin da kake buƙatar sa. Za ka iya lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 ko kuma 07033733112, duka dai domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata daga wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine a ko ina kake a faɗin duniya. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine dai kowane irin cuta kake fama da shi, wala Allah cututtukan da kake fama da shi kayi jinya har ka gaji, ka je asibiti kayi maganin gargajiya, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ka je ka shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Kyanda kake fama da shi ko cutar kansa ko sikila, kawai je shi ka shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ga musu damuwarka. In Allah yadda zaka sha mamakin abin da zai faru, saboda magungunan su, nagartansu da tasirin su duka ya wuce duk inda kake tunani. Sai ka gwada zaka sha mamaki, kuma dama an ce sai an gwada akan san na ƙwarai ko shakka babu. Sayan nagari kuma mai da kuɗi gida.
Tawagar Super Eagles ta Najeriya, mu ci gaba da maganan abin takaici tunda mun je mun tara wasu 'yan silalla nan. Tawagar Super Eagles ta Najeriya, bayani guda ɗaya na gaskiya nan wajen shine ko duk da cewar akwai laifin mai horoswa kace-kace a cikin yanayin yadda ƙungiyar take murza wasa, amma irin damammakin da muka samu fi sabilillahi ya kamata a ce wannan 'yan wasa su zira su mana. In yi sun an tashi sai mu tsaya mu dubi yanayin wasan kuma yadda ya kasance, sai mu caccaki mai horaswa, tunda shi ai ba dan Najeriya ba ne, dan ƙasar Portugal ne. Eh sosai, ko kuɗin sa dai ko me ya faru kuɗaɗen sa za su shiga aljihunsa, shi yasa za mu zage shi yadda muke so, saboda mu ba ruwan mu in ba a ci mana wasa ba. Amma da irin damammakin da muka zubar, ka kalli Osimhen saboda Allah, damammaki manya-manya guda biyu fi sabilillahi. Ya ne ku yi abin kirki mana dan Allah. Haba, fatan mu duka fa yana kan wannan tawaga, yana ko da ni dama na ga muku akwai matsala. Ba ni da wani ƙwarin gwiwa sosai gaskiya na tunkarin wasanni a gasar da cin kofin nahiyar Afirka saboda yanayin yadda abubuwan suke kasancewa. Kaga daman da zai da Sanusi shi ma ya samu saboda Allah ne. Kuma a ƙarshe wai gabaki ɗaya da aka zo ƙungiyar ta Super Eagles, wai sai ƙasar da muke murzale da ɗaya ta fara zubi. Kai wayo Allah na. Ban san ta ina za mu bi mu doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Cote d'Ivoire mu kwashi makin da ake buƙata ba ma na ganin mun dangana zagaye na gaba. Billahi lazi, dole sai mun farfado, dole 'yan wasan mu sai sun taka rawa, dole ne kowa sai ya ba da abin da ake tsammani daga gare shi ko fiye da haka ba kafin mu kai ga matakin da muke buƙata. Haba, kai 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 kai. Sauran wasanni da aka fafata a gasar cin kofin nahiyar Afirka, ina gwada maka kishin da nake da shi na Super Eagles ta Najeriya, saboda gaskiya ina son wannan ƙungiyar irin 100% nan. Babu ni dama na ga muku bani da ƙungiya, ƙungiya na kenan. Duk wani goyon bayana da kuma yana kanta daga ita sai Wikki Tourist, wanda wikin ma yanzu suna ƙoƙari, alhamdulillah muna ƙoƙari sosai na ganin mun da gasar cin kofin NPFL ta Najeriya tunda muna saman rukunin mu ƙwarai da gaske. Amma Super Eagles malam, babu gabas babu yamma ba kudu ba arewa, mun rasa yaushe rabon ma da mu samu nasara a wasa. Yanzu wasanni 16 muka murza, ƙwallo 22 a raganmu. Kawai daga an ɗauki ƙwallo kowa sai team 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 ya tima ya tima tima. Sauran wasanni da aka fafata a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka, mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Cape Verde ta shammaci ƙasar Ghana ta duke ta da ci 2-1 a wasan da suka murza, wanda wannan wasa ko shakka babu ya ƙayatar idan har ka kalli shi, ka ga yanayin yadda abubuwa suka kasance. Ita ma ƙasar Masar dai 2-2 ta sulhunta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Mozambique, yayin da ita ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Senegal take dakon karawanta a ranar Litinin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Gambia, ƙasar Kamaru da ƙasar Gini, yayin da Algeria za ta barje gumi da Angola. Jerin wasanni da za a murza a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka a daidai wannan lokaci. Amma ka san me? Ka san a gasar cin kofin nahiyar Afirka da ta gabata irin wannan matakin ana ta gwagwarmayar zira ƙwallo a gasar, ana ta gwagwarmaya, abubuwan sun ki tafiya. Amma wannan karan gaskiya wasannin suna ƙayatarwa saboda abubuwan suna tafiya yadda ake tsammani. Ina ga maka wasannin suna kyau kuma ana buga wasa yadda ya dace. Gaskiya jerin ƙungiyoyin da suke murza leda a wannan gasa a daidai wannan lokaci. Za mu ci gaba da dakon wasanni a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka mu ga yanayin yadda abubuwa za su kasance a wannan gasa, duba da irin rawar da wato waɗannan jerin ƙungiyoyi suke takawa a daidai wannan lokaci. Mu tsallake bayanai da suka mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar da a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United su manya kenan da su IB mutanen Manchester United. Kukan ma Super Eagles din ta yi shirmanta, Manchester United din ma ta yi nata. A wannan karafa 'yan wasan Manchester United din na gaba ne suka taka rawa, amma sai dai tsakiyar fili abin ya gagara gabaki ɗaya, yadda ka san an musu wani asiri ne ko menene uku su Kobbie Mainoo din da suke ji da su duka an sanya su, amma ina Tottenham ta mamaye ƙwallo ba kashi 64 a wannan wasa da aka murza. Tawagar Erik ten Hag tawaga ne wanda muka san cewa tana son riƙe ƙwallo, amma abin ya gagara a wannan karawa. Duk da cewar Sir Jim Ratcliffe ya zo kallon wannan wasa, duk da cewar Wayne Rooney ya zo tare da Sir Alex Ferguson gabaki ɗaya suna wannan filin wasa, amma duk da haka fa 'yan wasan tsakiyar ƙungiyar sun gagara yin abin da ya dace na ganin su mamaye ƙwallo su kuma ba da abin da mai horo su Erik ten Hag ke buƙata na ganin ƙungiyar ta Manchester United ta kai bantanta a wannan karawa. Ko shakka babu idan ka dubi lissafin yadda yake, Tottenham ne ta tafiyar da wannan wasan yadda take so, Tottenham ne ta yi abin da take so ta kuma ci karanta babu baka, musamman a ɓangaren mamaye ƙwallo gaskiya. Dan United ta fi mayar da hankali na ganin ta ɗauki ƙwallo kawai ta fita a guje furfurfurfur an je matakin da ake so na ganin an zira ƙwallo, amma ba wai dan ƙungiyar Ta mamaye ƙwallo ko ta yi wani abin kirki da ƙwallon ba gaskiya a wannan kara. Amma dai duk da haka, akalla dai wajen da suka fi gwagwarmaya a wannan kakar, idan ka dubi lissafin 'yan wasan gaba da suke fafutukar zura ƙwallo, 'yan wasa ne wanda yanzu kan da alama sun fara farfadowa gaskiya. Rasmus Højlund ya ci ƙwallo mai kyau, wanda wannan dole ne zai ƙara ƙarfin ƙwarin gwiwa wannan ɗan wasa, tunda za a tafi hutun kusan mako 2 kafin a dawo yanzu wato ƙungiyar ta Manchester United. Ga Marcus Rashford shi ma wanda kaga yadda ya ba da ƙwallo ya fita ya karɓa aka bashi ya gara wannan ƙwallo a zare ko shakka babu. Amma duk da haka 'yan wasan tsakiya da na baya sun gagara tare gida. Andre Onana ba ya dangana ƙasar kamar yanzu kan zai je murza wasanninsa a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Kaji ai na faɗa ƙasar kamar tana da wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Gini da za su murza a wato gobe Litinin da misalin ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Onana kenan. Amma kaga daman da Scott McTominay ya asara ƙarshen wannan wasa kuwa, kai wannan ka ajiye kanka a ƙasa ne ko da ke gaskiya dasa ƙwallo da ka da wahala tsakani da Allah. Amma dai a matsayin sa na gogagge ya kamata a ce wannan ƙwallon ya san yadda ya kwantar da kansa ya dasa ta da kyau kawai a cikin zare sai dai a ɗauko ƙwarai da gaske. Amma dai akalla kamar da na faɗa, 'yan wasan gaba sun yi ƙoƙari, kuma nan ne dama aka fi gwagwarmaya a wannan kakar a cikin togar Manchester United. Za mu jira mu ga ƙungiyar ta Manchester United da lamura za su kasance mata, wanda fa yanzu kam ta samu nasarar tsallakewa ta kuma haura kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, tun da cewar ƙungiyar ta Chelsea ita ce ƙungiyar da Manchester United din suke ta kai kawo a tsakanin su a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, da kuma jerin magoya bayan ɓangarorin guda biyu wanda suke ganin cewar fa jerin kungiyoyinsu a wannan kakar ake tafka muhawarar cewar wane ne kungiyarsa ta fi taka mummunar rawa a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga kwanaki masu zuwa yadda ta na kungiyarsu za ta kasance, tunda mun ga dan wasa Lisandro Martinez ya dawo, kuma da alama daga zaran ƙungiyar ta dawo daga hutun da za ta yi, tabbas za ta samu dan wasa Enrique Carlos Casemiro a shirye domin tunkarin wasan da za ta murza a daidai wannan lokaci. Bari dai mu jira mu ga al'amarin Manchester United. Kazalika kuwa makwabtanta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, ina Abdullahi Balalau, ƙwarai da gaske shugaban magoya bayan Manchester City shine mai gayya kuma mai aiki gaba ɗaya ƙwarai da gaske. Tun da yau Kevin De Bruyne bai murza wasa ya taka wata muhimmiyar rawa da za mu kashe lokaci muna magana akai ba, amma zan baka wani bayani ne kawai guda ɗaya dangane da togar ƙungiyar ta Manchester City, dan ka san ku ba ku da damuwa. Damuwan ku guda ɗaya ne kawai, ku kama mutane ku ci zalun su ku isa ku yi nasara, shi ke nan damuwan ku. Ban san ku da Madrid su waye ne suka fi son kansu ba, ku kawai ku ci mutane shine damuwan ku kullum. Saboda wannan De Bruyne din a wannan kakar, kai inda ya samu cikakken lafiya akwai damuwa gaskiya, na ma faɗa maka kenan. Rodri shine ɗan wasan da alƙalamar ƙididdiga suka tabbatar da cewar wasanni 50 kenan ya murza a cikin togar City ba tare da an doke shi yana cikin wannan toga a doke ƙungiyar ba. Wasa 50. City ta yi nasarori a cikin wasanni 39 inda canjin 11 kacal akai a daidai lokacin da Rodri yake murza leda a ƙungiyar ta Manchester City. Malam, ana maganar mahimmanci, in ka dubi waɗannan alƙalamar ƙididdiga wannan ya tabbatar maka da mahimmancin Rodri a togar City baki ɗaya. Baka da wani sauran bayani da zaka nema dangane da wannan ɗan wasa. Ƙwarai da gaske. Mu dangana gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa, ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta murza wasa ko shakka babu. Amma wasan ta dama ka sani gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa kan dama ita take ci kullum. Amma har gobe ba sa iya komai a gasar zakaru. Ina ba sho mutanen PSG, na san zai zo nema na da safe ba. Na sani, amma ni gaskiya ne dole in faɗi ta. Yawwa, ko da kuɗi ko firi sai na gaya ma gaskiya. Ba kwa komai a gasar zakaru, ba kwa yi, ba kwa yi. In kuma kuna yi ne to ka kawo bayanai akan takarda ka ce gashi kun yi kaza a waje kaza, kun ci kofin sau kaza, sai in saurari ka ƙwarai da gaske. Amma dai bayanai sun tabbatar da cewar dan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ya samu dogon tattaunawa da suka yi da Nasir Al-Khelaifi, shugaban ƙungiyar ta PSG. Tattaunawa ne na awa guda gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu, inda aka bayyana cewar a farkon watan Janairu wannan tattaunawa ta gudana, kuma har gobe har jibi ƙofar Kylian Mbappe a buɗe take na ganin ya sabunta kontraginsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a daidai wannan lokaci. In zai sabunta kwantiragi ya sabunta, in ba zai sabunta ba ya gaya mana kawai ya fita ya tafi shikenan. Mun gaji kawai shikenan. Mu ma yanzu kan mun gaji, ba magoya bayan Madrid, magoya bayan Madrid su ko da Mbappe ko ba Mbappe suna nasara. PSG ne idan ya tafi za su shiga damuwa. Yawa su ne za su gwagwarmaya kawai, in za su bar shi tafi kawai ya je, in zai zauna kuma ya zauna kawai shikenan. In zai karkare rayuwarsa yana murza gasar ligan ta ƙasar Faransa dai ba zai taɓa cin Ballon d'Or ba. In kun gan shi ku gaya masa akan titi.
Yawa, ni ba ruwana, gaskiya nake faɗa. Yahe. Wannan bayanai dai a daidai wannan lokaci sun fito ne a daidai lokacin da rahotanni suka ƙaryata bayanan da suka fito na cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta kulla wani yarjejeniya da Victor Osimhen da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, inda rahotanni suka bayyana cewar yarjejeniya ta kullu na tsawon kontragi, yayin da ɗan wasan ake sa ran zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a ƙarshen kakar wasa ta bana. Amma sai dai Fabrizio Romano, fitaccen masani akan kasuwar 'yan wasa, ya sa kafa ya shure waɗannan bayanai baki ɗaya dangane da ɗan wasa Victor Osimhen da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kamar yadda bayanan suka nuna. Christopher Nkunku ma dai har yau yana rauni, bai dawo ba. In kuka sai Osimhen da ya tafi rauni, gaskiya ba za mu ji daɗi ba. Yawa, shine fatan mu a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Ai haƙuri Chelsea, ku bari sai daga baya ku sai shi. Amma duk da haka fa akwai wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Sai ku haƙura da Osimhen ɗin nan. 'Yan wasan ku na gaba rauni suke fama da shi. 'Yan wasan Liverpool kuwa tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dai a daidai wannan lokaci, kamar yadda ka sani, duka suna hutu, yayin da ƙungiyar ta Arsenal take ƙasar Dubai take ci gaba da yin atisaye. Ita kuwa ƙungiyar ta Liverpool ta ba da wani ɗan takaitaccen hutu ne 'yan wasan ta kafin ita ma ta dawo atisaye a daidai wannan lokaci. Tuni muka ga Trent Alexander-Arnold a ƙasar Italiya, mun hango ɗan wasa Darwin Nunez a tsohuwar kungiyarsa ta Almeria, duka sun dangana sun kai ziyara domin ganin cewar an sada zumunta, yayin da ƙungiyoyinsu suka samu hutu a daidai wannan lokaci, inda suke ci gaba da fafutuka na ganin cewar ƙungiyar ta Liverpool a wannan kakar ta kai bantanta a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran gasanni da take murza a daidai wannan lokaci. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe ba. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.